أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، سيد الأنبياء والمرسلين، أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. A cikin wannan rana ta Juma'a, muna godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana shiganta cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin da ke ciki. Kamar yadda muka ce, duk wannan rana za mu rinka kawo darasi na akhlaq, wato yanayin yadda za mu tsarkake niyyarmu da ayyukanmu domin saduwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala a ranar gobe kiyama lafiya, da kuma yadda za mu gyara mu'amalanmu da zama a cikin al'umma. A wancan juma'an da ta gabata, mun yi magana ne akan mene? Akan riya da makoman wanda suke aikinsu don Allah da kuma makoman wanda suke aikinsu domin yadda mutane, wato shine taɓaɓɓu. Mun ga matsayin masu yi don Allah, sannan kuma mun faɗi matsayin masu yi wanda ba don Allah ba, domin wasunsu. Shine wannan karan ɗin shi kuma za mu yi magana ne akan ikhlas. Ikhlas, menene ikhlas? Shine tsarkake niyya. Saɓani ne shi kuma yana kishiyancan riya kenan. Shi kishiyar riya ne ikhlasi. Shi riya za ka yi ne domin nema yadda mutane, shi kuma ikhlasi za ka tsarkake niyyanka ne, duk abin da za ka yi Allah Subhanahu wa Ta'ala domin neman yardan shi kake. Duk abin da za ka yi kana yi ne domin Allah, sawa'un al'umma su yaba, sawa'un al'umma kada su yabe ka, kai dai kana yin shi ne da ikhlasi yanda Allah ya ce a yi, kana yi ne domin Allah, domin shi ne kawai kasan zai iya biyan ka. Saɓanin masu yin riya, kamar yadda mu faɗa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu tashi a cikin masu ikhlasi. Kamar yadda a wannan littafi na akhlaq yake cewa mene al-ikhlas? Mene kenan? Yin aiki da tsarkin niyya. Yace al-ikhlas diddin riya, wa huwa sifa'ul a'mali min ash-shawa'ib riya. Shine mene? Wani aiki ne na ikhlasi wanda mutum zai yi, wanda suke mene? Suke tsarkake, suke kautar da shi daga aikata riya. Wato ma'ana dukkan aikin nan da suke yi suna kauce ma aikata riya ne, suna yin shi ne domin neman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saɓanin shi riya, kamar yadda muce mutum yana yi ne domin neman yadda mutane. Shi kuma aikin ikhlasi shine mene? Mutum yana tsarkake kanshi ne daga aikata riya, yana yi da ikhlasi ne domin neman yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda muka yi magana. Waje alha khalisatan lillahi ta'ala, kamar yadda mu faɗa, mutum yana yin shi ne domin neman kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa min qawamil fada'il. Yace sannan shi kuma wannan yana ɗaya daga cikin duk wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan falaloli. Duk wanda ka same shi yana irin wannan, dukkan aikin da zai yi da ikhlasi yake, to ba ƙaramin falala ba ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai. Wa mina qaba, sannan kuma yana da me? Ya mallaki mene? Ƙudura, ba ƙudura ta Allah ba, ya mallaki iko wanda yana iya sarrafa zuciyan shi ya aikata alkhairi domin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba domin wasu ba. Wa jawhar ibadat, ya ce sannan kuma yin ikhlasin nan shine wani jawhar, wani abu mai haske, mai inganci, mai matsayi, wanda da shi ne ake bi a tsarkake shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ansa ibadanka. Wa manaɗ sihhatul a'mal, sannan kuma shine hanya da idan ka kama shi na ansan ayyuka.
Wa qubuliha ladal maula azza wa jalla, ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala idan ka bi wannan mamaɗin, wannan hanyar da shine Allah subhanahu wa ta'ala yake duba ya ansa maka ayyukanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin masu ikhlasi. Yake wa qad majjathu shari'atul islamiyya wa nawahat an fadlihi wa shauqat ilayhi wa barakat juhudul mukhlisina fi da'ifatun min al-ayat wal akbar. Yace kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shauƙi, yana shauƙi akan masu aiki da ikhlasi, kuma mene yana sama wannan juhudi nasu na ikhlasi albarka a cikin ayyukansa a koda yaushe, ta yadda akwai hadisai da suke nuni akan aiki na ikhlasi, akwai kuma ayoyin Ƙur'ani da suke nuni akan ikhlasi da yawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yace duk wanda yake so ya sadu da Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe kiyama lafiya lau, a mai dacewa, to ya aiki amalan salihan, wato mai ikhlasi, ya aiki tsaftatacce, kada a ya gwama Allah da wani. Neman yardan Allah kawai yake nema, kai ya gwama Allah da wani, ya nemi yardan mutane a cikin aikin shi, to zai sadu da Allah subhanahu wa ta'ala ala ranar lahira lafiya kuma yana mai dacewa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙara cewa: fa'abudillaha mukhlisan lahuddin. Yace daga lokacin da za ku je bautan Allah subhanahu wa ta'ala, ku kasance kuna masu ikhlasi da cewa shi kadai kuke bauta ma, ba ku yi domin wani, domin shigar da wani a cikin ibada kamar kayi shirka da wani ne. Allah ba a gwama shi da kowa, shi kadai ne. Ala lillahi dinul khalis. Yace ka sani shi addinin Allah yana tafiya ne da ikhlasi ba tare da shirka ba. Yace wa qala azza wa jal, yace Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake daɗa cewa: wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Yace ba mi umarci wani ba da ya bauta ma wani saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kawai shi ake bauta ma. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace manzan Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: man akhlasa lillahi 40 yawman. Yace duk wanda dukkan aikin shi yana neman yardan Allah na kwana 40, ya aiki kwana 40 kullum yana yi ne domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, ba neman yardan wani Allah ba. Fajarrallahu yanabi'ul hikmata min qalbihi ala lisani. Yace Allah subhanahu wa ta'ala zai ɓuɓɓuga mai ilimi, zai ɓuɓɓugo mai da mene? Hikima a shi kanshi, ya kasance yana tare da hikima da cikin zuciyar shi da cikin harshensa. Ladan yin aiki da ikhlasi kenan, za ka kasance mai hikima, sannan kuma Allah zai saka maka hikima hatta a cikin zuciyanka da ƙaulinka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ya ce wa qala al-imam al-Jawad, ya ce Imam Jawad alaihi salam yana cewa: afdal al-ibadati al-ikhlas. Ya ce dukkan abin da ya fi komi ɗaukaka da soyuwa a gun ibada shine ikhlasi, neman yardan Allah kawai sabanin wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana Rida an aba'i, ya ce daga Imam Rida daga iyayensa alaihi salam, kala yana cewa kala amirul muminin, ya ce Imam Ali amirul muminin, kala amirul muminin, Imam Ali amirul muminin yana cewa: a duniya kullaha jahalun illa mawadi'ul ilm. Ya ce cewa dukkan duniyan nan ta tattaru ne akan jahilci, sai dai mene? Ga wanda ya bi da ita ta maudu'i na ilimi. Wal ilmu kulluhu hujjatan illa ma umila bihi. Yace sannan shi kuma ilimi duk wanda ya yi shi yana zama hujja a gare shi, azaba a gare shi a ranar lahira, sai dai mai wanda ya yi aiki da wannan ilimin nasa shine mene? Ba hujja bane a kan shi, wato ma'ana ya dace.
Zai samu masauki babba a ranar lahira. A ce al'ulama warasatul anbiya, su malamai magada annabawa ne, to zai kasance cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ya ce wal amalu kulluhu riya'un illa ma kana mukhlisan. Ya ce sannan kuma shi dukkan wani aiki da ka san shi a duniya duk zai kasance riya ne, sai dai wanda mutum ya yi shi domin neman Allah subhanahu wa ta'ala, shine mene? Aiki ingantacce. Wal ikhlas ala al khatar. Yace so sannan ka sani shi fa wannan ikhlasin yana cikin mene? Haɗari ne. Hatta yanzawil abdu bima yuktammu lahu. Wato ma'ana bawa daga lokacin da zai yi aikin nan yana cikin haɗari ne, sai ya kiyaye kanshi daga faɗawa riya, sannan zai samu auka cikin ikhlasi ya dace a ranar lahira. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah, duk da dai kasantuwar lokuta ya ja da yawa, insha Allah da ganan muke cewa za mu dakata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa kaɗan ɗin da muka yi, ya sa shi a mizani, ya sa mu a cikin masu aiki da ikhlasi. Dukkan abin da za mu yi ya kasance muna yin shi ne domin neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya shige mana gaba, ya ansa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.